إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah jalla wa'ala. Allah ta'ala ya ce, ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, kuma rai ya duba abin da ya gabatar domin gobe. Ku ji tsoron Allah, hakika Allah mai cikakken sani ne da abin da kuke aikatawa. Sannan Allah jalla mu sani kuma mu tuna, tunda mun sani amma mu ƙara tunawa cewa Allah jalla wa'ala ya umarce mu da neman gafararsa, ya umarce mu da yin istighfari. Ya ce ku nemi gafarar Allah, hakika Allah mai yawan gafara ne mai jin kai. Ma'anar neman gafara, ma'anar istighfari shine neman suturce mutum daga laifuffukansa. Bi ma'ana a nan duniya istighfari shine neman a yi mutum sutura daga mummunan abin da yake samun mutum sakamakon zunubi, domin babu wata musiba da take samun ɗan adam face saboda zunubin da ya aikata. To istighfari shine neman sutura da neman a rufe waɗannan miyagun ayyukan da ya yi, kada tasirinsu ya same shi a rayuwarsa da a cikin addininsa da a duniyarsa da kuma a cikin iyalansa da dukiyarsa. Sannan a lahira a yi masa sutura daga azaba ta same shi tun daga zaman kabari har zuwa tashin alkiyama, har zuwa lokacin da za a yi hukunci, ko dai zuwa aljanna ko zuwa wuta. Saboda haka istighfari amana ne, wato aminci ne daga azaba da kunyar duniya da kuma azabar lahira. Don haka ya zamanto umarnin annabawa baki ɗaya da kuma halinsu sun kasance kusan dukkaninsu waɗanda Allah ya ambata mana ƙissoshinsu a cikin Alƙur'ani, sai da Allah ya ambata mana istighfarinsu, neman gafara Allah da suke yi. Tun daga annabi Adam, haka annabi Nuh, haka Annabi Musa da annabi Salih, haka Annabi Musa, haka Annabi Sulaiman, ga sunan shi kuma da kansa sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi ya ce fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik walil mu'minin. Ka sani ba abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma ka nemi gafara daga zunubanka, kuma ka nema ma mu'minai maza da mu'minai mata gafara. Haka a nan annabawa suka umarci mutanensu, kuma ya zamanto wannan shine umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam gare mu mu al'ummarsa. Yace ku nemi gafara Allah, domin ina neman gafara Allah a kowace rana sama da sau 70. Abdullahi bin Umar ya ce wata ran a majalisi guda mun ƙirga ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam istighfari, yana cewa rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Allah ka gafarta min, ka karɓi, ka yi tuba a gare ni, kai haƙiƙa mai yawan tuba ne mai jin kai. Sai da muka ƙirga masa yayi sau 100. To wannan domin abubuwan da Allah ya sanya a cikin istighfari na alkhairai masu yawa. Saboda shi ɗan adam mai rauni ne, mai kuskure ne, haka Allah ya halicce shi. Dukkan 'yan adam masu kuskure ne. Mafi alherin masu kuskure su ne masu komawa ya zuwa ga Allah. Shi yasa Allah ya buɗe ma bayinsa ƙofar istighfari domin Ba za su wannan naƙasun da suke da shi a cikin rayuwarsu, Allah ya rufe wannan tawayar tasu da yi musu da karɓan istighfarinsu. Da istighfari Allah yake yafe zunubai, hatta shirka. Domin idan mutum yana shirka ya nemi gafara Allah, shine ya shiga cikin addinin musulunci, to Allah zai gafarta masa wannan shirkar da ya yi. Istighfari shine hanyar samun kyakkyawar rayuwa, kamar yadda Allah ya ce ku nemi gafara Allah, ku tuba ya zuwa gare shi, Allah zai jiyar da ku daɗi rayuwa kyakkyawa, ya ba mu dukkan ma'abutun falala falalarsa. Wanda ya lizinci istighfari, Allah zai ba shi kyakkyawar rayuwa a nan duniya. Komai abinda zai zamanto ana gani na tsanani, Allah zai sanya masa mafita, domin wannan alkawarin Allah ne. Haka zalika istighfari sababi ne na ɗaukewar azaba. Allah ya ce ba za Allah ba mai yi musu azaba ba ne alhali kana cikin su. Allah ba mai yi musu azaba ba ne alhali suna neman gafara Allah. Abu Musa al-Ash'ari ya ce Allah ya saukar ma da al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam amana guda biyu. Kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin su amana ce gare su. To idan ya tafi, ɗaya amana ta yi saura, shine istighfari. Istighfari sababi ne na ɗaukewar azaba. Halin da al'umma muke ciki hali ne na azaba da tsanani, don haka mu nemi ɗaukewarsa daga Allah ta hanyar yawan istighfari. Istighfari sababi ne na saukar rahama, kamar yadda annabin Allah Salih ya gaya wa mutanensa, ya ce ba kwa yi istighfari ba domin a saukar muku da rahama. Haka zalika istighfari sababi ne na shayar da ruwa. Haka nan annabi Nuhu ya ce ma mutanensa, ku nemi, na ce ma mutane na ku nemi gafara Allah, hakika shi mai yawan karɓar gafara ne, zai saki sama ta kwarara da ruwa a gare ku, ya ƙarfafa ku da dukiyoyi da 'ya'ya, kuma ya sanya muku ƙoramai, ya sanya muku gonaki, lambuna, kuma ya sanya muku ƙorama, wato ƙoramai da suke gudana tare da su ta a cikinsu. Haka zalika istighfari sababi ne na yayewar baƙin ciki da takurar zuci da kuma mafita a cikin dukkan kunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya lizinci istighfari, Allah zai sanya masa mafita daga dukkan kunci, kuma zai sanya masa yayewa daga dukkan damuwa, kuma zai azurta shi ta inda baya tsammani. Wannan riwayar da ta zo da aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Alqur'ani ya nemi ta shaida, inda Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah zai sanya masa mafita, zai sanya masa mafita kuma ya azurta shi ta inda baya tsammani, domin istighfari yana daga cikin tsoron Allah. Haka zalika istighfari sababi ne na saukan nasara daga Allah jalla wa'ala. To don haka mu yawaita shi. A cikin an shar'anta mana yin istighfari ɗin nan a lokuta masu alfarma. Daga cikin lokutan da ake so a yawaita istighfari shine bayan qiyamul layl da daddare, da kuma ma a dai lokacin sahur, ko da a cikin qiyamul layl din ne. Yawaita istighfari kamar yadda Allah ya yabi ya ce wa bil ashari hum yastaghfirun, kuma su a lokutan sahur su masu neman gafara Allah ne. Haka zalika a farkon dare da a kuma farkon rana, da sigar sayyidul istighfar, wanda ya faɗe ta yana mai yaƙini da ma'anoninta, ya mutu a wannan rana kafin dare ya zo, zai shiga aljanna. Wanda ya faɗa a farkon dare ya mutu a cikin daren kafin gari ya waye, zai shiga aljanna. Wannan sigar, jama'an musulmi, ku koye ta, ku haddace ta, ku kiyaye ta, ku zamanto a kanta. Yana daga cikin istighfarin da zai sanya mutum ya samu kyakkyawan ƙarshe. Kuma ku san ma'anar, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi wanda ya faɗa yana mai yaƙini da abin da ke cikin wannan kalmomi na ma'ana. Sannan haka zalika bayan sallolin farilla, ana sallama daga sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yake astaghfirullah, astaghfirullah, Astaghfirullah. Da kuma bayan ayyukan ibada, kamar yadda ya ce in an gama aikin hajji a yi istighfari. Idan mutum ya gama aiki na ibada ya yi istighfari, sai ya zamanto sanadiyar karɓan tuban nasa ne da karɓan istighfarin, kuma wannan aiki da ya yi sai ya zamanto masa wasila na samun amsawar addu'arsa. Sannan mu sani ‘yan uwa, istighfari ba kawai lafazi da istighfari ba ne, akwai istighfari na aiki. Aiki ne za ka yi, amma wannan aikin ya ƙunshi istighfari, shine aikata kyakkyawan aiki bayan aikata mummuna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha, ka biyar da mummuna da kyakkyawan aiki, sai kyakkyawan aikin ya share mummuna. Haka zalika Allah ta'ala ya ce innal hasanati yuzhibna sayyi'at, kyawawan ayyuka suna gusar da, suna tafiyar da miyagun ayyuka. Haka zalika an shar'anta mana yin istighfari yayin da mutum ya aikata laifi, kamar yadda ya zo a hadisin Sayyidina Ali da ya ruwaito daga Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya aikata wani zunubi ya tashi ya yi sallah raka'a biyu sannan ya nemi gafara Allah, Allah zai gafarta masa wannan zunubi nasa. Sannan ya karanta faɗin Allah ta'ala a cikin suratu Ali Imran, su ne waɗanda idan suka aikata alfasha ko suka cuci kawukansu sai su tuna da Allah su nemi gafara Allah, babu kuma mai gafarta zunubai sai Allah, ba su ci gaba da aikata wannan mummunan aikin nasu ba alhali suna sani. Wannan ya nuna mana sharaɗin istighfarin ya zamanto sahihi shine kada mutum ya zama istighfari kuma yana ci gaba da aikata sabo. Yana istighfari sai dai ya zamanto cewar ta wani fuskar ya zo masa, amma ba ta wannan fuskar ba, ya yanke ya bar wannan. Sannan mu kula da sigogin da suka zo mana na istighfari, domin ba a bauta ma Allah da wani abu da ya fi soyuwa gare shi ba irin daga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar yake a kai a cikin ya koyar da al'ummarsa kuma yake a kai. Daga cikin sigogin istighfari shine yawan yin shine sigan sayyidul istighfar, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine shugaban istighfari. Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk, zuwa ƙarshen sigar. Daga cikin sigar akwai astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh, wanda duk ya faɗi wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai gafarta masa zunubansa ko da gudu yayi daga wajen yaƙi domin ɗaukaka kalmar Allah, wanda yana ɗaya daga cikin zunubai da suke halakar da mutum. Amma in ya faɗi wannan Allah zai gafarta masa. Daga cikin sigogin shine wanda Abdullahi bin Umar ya ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi bayan a cikin majalisi suke ƙirga masa rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Daga cikin sigogin san mutum wanda zai yi a cikin sujada da cikin ruku'u, subhanakallahumma wa bihamdik la subhanakallahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli. Daga cikin sigogin kafarar majlis, idan ka zauna a cikin majalisi zaka tashi kai kafaratul majlis wanda ta ɗauki ta ƙunshi istighfari. To sannan mutum ya lizimce shi, ya yawaita shi, ya zamanto harshensa ya jiƙu da yawan yin istighfari, domin kwaɗayin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya lizimci istighfari Allah zai sanya masa mafita daga dukkan kunci, ya sanya masa yayewa daga dukkan damuwa, ya azurta shi ta inda baya tsammani. Mutum ya saba da istighfari da kowace siga daga sigogin da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu yawaita ‘yan uwa saboda halin da al'ummar mu take ciki, saboda halin tsanani da tsoro da muke ciki, hali ne na azaba. Muna buƙata, muna ƙaunar yayewar wannan. Babu mai ɗauke wannan azaba in ba Allah ba. Dukkan dabarunmu muna gani ba inda suke kai mu. Kullum sai ya zamanto yau tafi jiya muni, gobe sai tafi yau muni. Allah ka kiyashe mu. Allah mun tuba, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana kurakuranmu. Sannan mu yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka karɓi salatin mu gare shi, ka yaye mana halin da muke ciki, ka saukar da rahama a gare mu.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج عن المستضعفين من المؤمنين. اللهم فرج عن إخواننا المستضعفين في غزة. اللهم اجعل لهم من لدنك وليا، واجعل لهم من لدنك نصيرا. اللهم كن لهم ناصرا ومؤيدا وعونا يا أرحم الراحمين، وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم عليك باليهود الطاغين المعتدين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق ولاة أمورنا لما فيه صلاح العباد والبلاد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.